Assalamu alaikum. A labaran namu na daren yau za mu kawo muku cewa Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da wani shiri da aka yi wa laƙani da buge-buge, wanda ke da manufar samar da zaman lafiya da kawo ƙarshen rikice-rikice a jihar Zamfara, wanda ƙungiyar Tarayyar Turai ta ɗauki nauyin gudanar da shi. Haka kuma gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da aikin sake gina makarantar koyon jinya da ke garin Zurmi, wadda za ta laƙume kuɗi kimanin naira miliyan 5,000.
Wannan haɗo da muka yi, wannan majalisi ko wannan wuri mai albarka, haɗuwa ce wanda Allah ya ƙaddari Honorable Nasiru Ibrahim Zurmi, ɗan Galadiman Zurmi, ya haɗa mu a nan domin ya ba da gudunmawa tai.
Duk a cikin labaran za mu kuma kawo muku cewa jihar Zamfara ta bi sahun takwarorinta na duniya wajen samar da kariya ga 'yan gudun hijira a daidai lokacin da ake gudanar da bikin ranar 'yan gudun hijira ta duniya.
Jin daɗi shine an tuna da migrants waɗanda wasu dalilai yasa suka baro gidajensu.
Masu kallon mu, da fatar kun wuni lafiya. Yau Talata, 2 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Disamba na shekara 2025 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran tare da ni Murtala Bala Gusau. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da wani shiri da aka yi wa laƙani da buge-buge, wanda ke da manufar kawo ƙarshen rikice-rikice da samar da zaman lafiya a jihar Zamfara. Shirin, wanda zai laƙume kuɗi sama da euro miliyan 5, ƙungiyar Tarayyar Turai ne ta ɗauki nauyin gudanar da shi da manufar inganta zaman lafiya da kawo ƙarshen rikice-rikice da ke shafuwar al'ummar jihar. Wakilinmu Jamilu Ibrahim Gusau na da cikakken rahoton.
Shirin rigakafin tashin-tashina, kawo ɗauki da ƙarfafa juriyar al'umma. Gamayyar ƙasashen Turai dai ce ta ɗauki nauyin aiwatar da shi a jihohin Katsina da Zamfara. Shirin, wanda zai laƙume Euro miliyan 5.100, kimanin naira miliyan 8,600,000. Hukumar kula da baƙin haure ta duniya da ƙungiyar Mexico da kuma Cibiyar Bunƙasa Demokuraɗiyya su ne za su aiwatar da shi don bunƙasa tsaro da ƙarfafawa al'umma samun hanyoyin dogaro da kai. Gwamna Dauda Lawal shi dai ne ya ƙaddamar da wannan gagarumin shiri a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, wanda za a kwashe kimanin watanni 8 ana aiwatarwa. Gwamnan ya ce tallafin zai mara wa faɗi tashin da gwamnatin suke yi a fagen ƙarfafa tsaro, musamman a matakin karkara, farfaɗo da kasuwanci da sana'o'in da suka durƙushe sanadiyar matsalar tsaro, da kuma ƙarfafa ƙawance tsakanin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ke aiki a wannan fage. Jakadan Tarayyar Turai a Najeriya, Ambasada Gautier Mignot, da shugaban kula da baƙin haure ta duniya mai kula da wannan ɓangare, Dimanche Sharon, da takwaranta mai kula da nahiyar Afirka, Jinna Hesi Katumba Kana, sun ce shirin ɗorawa ne akan tallafin da tuni Tarayyar Turai ke baiwa Najeriya a ɓangaren tsaro, inda za a tallafawa kimanin mutum 95,000, ciki har da 'yan gudun hijira, mata da matasa a yankunan ƙananan hukumomi takwas na jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomi biyu a jihar Zamfara. Jakadan Tarayyar Turai Gautier Mignot ya kuma kai ziyarar ban girma ga Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jiha, inda ya jinjina masa bisa namijin ƙoƙarin da yake yi a ɓangaren haɗaka da ƙungiyoyi da hukumomin ba da tallafi na duniya da manufar bunƙasa jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal ya jaddada aniyarsa ta tabbatar da yin gaskiya da bin ƙa'ida wajen aiwatar da duk wani tallafi da gwamnatin jiha ta samu daga ciki da wajen ƙasar nan. Jamilu Ibrahim Gusau, Labaran NTA.
A matsayin ɗaya daga cikin ƙoƙarin inganta sha'anin kiwon lafiya, gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da sake gina makarantar koyon jinya da ke garin Zurmi, wadda za ta laƙume kuɗi kimanin naira miliyan 5,000. Gwamna Dauda Lawal ne ya bayyana hakan a daidai lokacin da yake ƙaddamar da bayar da tallafin kuɗi ga mutane 850 wanda kwamishinan hilaye da gidaje Alhaji Nasiru Ibrahim Zurmi ya samar. Wakilinmu Abdulhakim Ahmad Yakub na da cikakken rahoton.
Gwamnan, wanda mataimakinsa Mani Malam Mumuni ya wakilta, ya ce gwamnatinsa ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ta aiwatar da ayyukan ci gaba a dukkanin ƙananan hukumomi 14 da ake da su a faɗin jihar Zamfara. Dr. Lawal haka ma ya sanar da cewar gwamnatin jihar Zamfara ta kammala dukkanin tsare-tsaren da suka wajaba domin rushe fadar mai martaba sarkin Zamfaran Zurmi da kuma gina ta irin ginin zamani a wani ɓangare na farfadowa da tarihi tare da girmama iyaye sarakuna da kuma inganta al'adu. Haka ma gwamnan ya ce gwamnatinsa ta aminta da kashe kuɗi har naira biliyan 2 domin gina hanya a garin Kanwa tare da kuma gina wasu hanyoyi da suka tashi daga Zurmi zuwa Rukudawa na kimanin tsawon kilomita 7 da wata mai kilomita 3 a cikin garin Zurmi da kuma garin Moriki. Haka zalika ya ce tuni gwamnati ta kammala gyaran cibiyar shan magani da kuma babban asibitin garin na Zurmi.
Wannan haɗo da muka yi wannan majalisi ko wannan wuri mai albarka, haɗuwa ce wanda Allah ya kaddari Honorable Nasiru Ibrahim Zurmi, ɗan Galadiman Zurmi, ya haɗa mu a nan domin ya ba da gudunmawa ta.
Tun farko da yake jawabi, kwamishinan filaye da gidaje na jihar Zamfara Alhaji Nasiru Ibrahim Zurmi ya ce kirkiro da shirin tallafin na da manufar dafawa ƙoƙarin gwamna Dauda Lawal na inganta rayuwar al'umma da kuma kula da jin daɗin su.
San dai ba zai isa ba gaskiya, su iyaka dai wannan so mun taɓi ne. Dukkan mu da muke cikin wannan gwamnati da riƙe da wannan makamai na siyasa, insha Allah kowa zai yi iyakayin shi.
Kowane mutum dai zai amfana da tallafin naira 20,000 daga cikin mutane 850 da aka zakulo daga rumfunan zaɓe mabambanta da ke ƙaramar hukumar mulkin. Wasu daga cikin manyan baƙi da suka samu damar halartar taron sun sanya albarka tare da kuma fatan alkhairi. Haka kuma sun yi kira ga sauran 'yan siyasa da su yi koyi da kwamishinan. Daga Zurmi, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
A matsayin ɗaya daga cikin bukukuwan ranar gani ta duniya, kimanin waɗanda ke fama da matsalar yanar ido 200 ne aka yi wa aikin tiyatar ido kyauta a jihar Zamfara. Shirin wanda aka gudanar a asibitin mata da yara ƙanana ta Sarki Fahad da ke Gusau tare samu halartar mutane da dama. Wakilinmu Aliyu Shehu na da cikakken rahoton.
Aikin tiyatar cire yanan idon da ake gudanarwa da shi kyauta ne, kuma haɗin gwiwa ne a tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da kuma ƙungiyar Musulmi ta duniya mai suna World Muslim League. Taken shirin na wannan shekara shine kawar da cutar makanta daga doron ƙasa ta hanyar taimakawa mabukata hanyoyin da za su inganta lafiyar idanunsu. A jawabin da ta gabatar yayin da ta kai ziyarar gani da ido, kwamishinan lafiya ta jiha Dr. Nafisa Muhammad Maradun ta ce wannan shiri na ɗaya daga cikin shirarruwan gwamnati mai ci na samarwa al'ummar jihar Zamfara hanyoyin inganta lafiyar su ba tare da sun tagayyara ba.
Za a zo a yi ma mutum 200 aiki kyauta masu yana ta ido. To shine aka fara gudanar da aikin. Akwai bukukuwan da ke tafe, amma dai yanzu an fara da gudanar da aiki ɗin.
Dr. Nafisa Maradun ta kuma ce akwai ƙarin dabarun hanyoyin inganta lafiyar al'umma da ke tafe waɗanda Gwamna Dauda Lawal ya samar domin rage raɗaɗin da mutane ke fuskanta.
Bayan wannan akwai sauran programs da ake yi na aiki ba ma na ido ɗaya ba wanda ake yi ma al'ummar Zamfara a kyauta.
Su ma waɗanda suka amfana da shirin sun bayyana farin cikinsu tare da fatan ɗorewar aikin.
Wannan aiki da aka mana, sai dai mu gode ma Allah, mu gode mu wanda kuma asan da yi mana wannan aiki. Allah ya saka mishi da alheri.
Wanda ya sa a yi mamu wanga aiki, Ubangijin girman Allah ya sa ya gama lahiya.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, sai in ƙara jawo wasu jama'a.
Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.
Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta tura da motar sintiri da za ta taimaka Wajen rage aukuwar haɗura a kan hanyar Gusau zuwa Zaria a garin Damba a lokaci da kuma bayan gudanar da bukukuwan Kirsimati. Kwamandan hukumar na jiha, Aliyu Magaji, ne ya bayyana hakan yayin da yake yi wa al'ummar garin Damba bayani dangane da ci gaban. Wakilinmu Muhammad Muhammad Dan Sa'idu na da cikakken rahoton.
A yayin da zirga-zirgar ababen hawa a ƙarshen shekara ke ci gaba da kankamawa, buƙatar samar da kariya ga hatsura a kan tituna sai ƙaruwa take yi. Hakan ya sa hukumar kare hatsura ta samar da mota ta musamman a yankin Damba ta garin Gusau. A jawabinsa, shugaban hukumar kare hatsura ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Aliyu Ma'aji, ya ce wannan mota za ta taimaka gaya wajen rage yawan masu saɓa ma dokokin hanya da kuma rage yawan haɗura a kan tituna. Ya kuma ce za su yi magana da hukumar da abin ya shafa domin a sanya ababen rage gudu a kan titin kamin a kammala aikinsa.
Mun fara tattauna da gwamnatin jiha game da yadda za a yi gadar sama wadda za ta taimaka mutane waɗanda za su yi amfani da hanya ba sai ka tsallaka titi ba. Za mu zaɓi wasu mutane waɗanda za su taimaka mana, su taimaka ma 'yan sanda da hukumomi wajen ceton mutane idan sun samu haɗari.
Shugaban ƙungiyar matasan Damba, wato Damba Youth Initiative, Nafi'u Namadi, ya ce yawan hatsura da ke aukuwa a kan tituna ya sa suka ɗau wannan mataki na gayyato hukumar.
Muna fatan wannan gudunmawa da za su bamu ta wannan mota domin taimaka ma al'umma wannan gari, Allah shi sa ya zama alkhairi, kuma Allah ya sa ya zama shine sanadiyyar samun sauƙi a cikin wannan gari mai albarka. Muna godiya.
Masu ruwa da tsaki daban-daban dai ne suka tofa albarkacin bakinsu, inda suka ba da gudunmawa suka kuma yi alkawalin ba da nasu goyon baya.
Za a samu jami'ai, kaga mu kanmu 'yan sanda sun taimake mu, da mu da su, su su ne, mu mu ne, dukan aikin mu ɗaya tare da mu da su.
Insha Allahu, ga irin taimaka da yadda ta kamata, ko mota ko wani abu makusancin wannan, in Allah da za mu yi ƙoƙari, abinda duk muka ji za mu yi, insha Allah za mu yi.
Tun daga su samari da ita wannan ƙungiya da su jami'an tsaro, su hukumar kare haɗura da 'yan sanda da su civil defense, masarauta tana godiya, tana godiya ƙwarai da gaske.
Ana sa ran da wannan motar da ma wasu matakai da ake ɗauka za su taimaka wajen tsabtace titunanmu a garin Damba. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarin NTA.
Gwamnatin jihar Zamfara na ci gaba da bullo da hanyoyin inganta walwalar 'yan gudun hijira da sauran mabukata da ke faɗin jihar Zamfara. Sakataren zartaswa na hukumar bayar da agajin gaugawa ta jiha, Ambasada Ahmad Bala Gusau, ne ya bayyana hakan a yayin gudanar da tattaki na ranar 'yan gudun hijira ta duniya. Wakilinmu Muhammad Muhammad Dan Sa'idu na da cikakken rahoton.
'Yanci rani sun daɗe suna fuskantar matsaloli da dama a Najeriya, waɗanda suka haɗa da ƙarancin kiwon lafiya da ƙarancin ilimi da kuma samun dama ta fannin tattalin arziki da dai sauransu. Hakan ya saka da dama daga cikinsu cikin ƙuncin rayuwa.
Rana ce 50-50, jin daɗi da rashin jin daɗi. Jin daɗi shine an tuna da migrants waɗanda wasu dalilai ya sa suka baro gidajensu. Rashin jin daɗi, dalilan da ya sa suka baro gidajen nasu, in masu daɗi ne, mara daɗi ne, ba daɗi.
To sai dai kudirin gwamnatin jihar Zamfara na samar da walwala ga waɗannan al'umma ya farfaɗo da fatar dubbai daga cikin 'yanci rani da sauran masu matsaloli da ke famar ganin sun samu ababen more rayuwa da kuma kariya.
Ba mu iya yin duka, amma abin da Allah ya hore za mu iya taimakawa da taimakon gwamnatin jiha da taimakon ita Ministry of Humanitarian Affairs da kuma Women Affairs, dukan mu hannun mu haɗe yake.
Tattakin wanda hukumar kula da 'yan gudun hijira da 'yanci rani ta shirya yana da manufar wayar da kan al'umma kan buƙatar a tallafa ma waɗanda ibtila'i ya rutsa da su. Babban jami'in hukumar kula da 'yan gudun hijira da masu cirani ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Salisu Zakari, ya ce suna haɗin gwiwa da hukumomi da kuma ƙungiyoyi na cikin gida da ma na waje domin ganin an inganta rayuwar 'yanci rani da ma masu gudun hijira daban-daban.
Yawanci mun samu kanmu cewa matasanmu suna fita ta bayan boda, bayan fage, ba wani takardu da za a nuna. Along the way zaka ga a cikin Sahara, saboda yunwa da wani abu da wani fitina da yake samu, suna ta mutuwa. 'Yan gudun hijira da suke da yawa a nan Zamfara, Refugee Commission ɗinmu suna ta kawo musu taimako. Mun gina musu gidaje a Dawa, block guda 40, kuma za ga ana ci gaba da ginin, amma ba ma son a dinga mu zama mun ajiye camp An zo an tara mutane, mata da maza.
Tattakin wanda aka soma daga fadar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau ya tuƙe ne a harabar hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Zamfara. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.
Masu kallon mu, da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau. Mu kwana lafiya, wassalamu alaikum.